Biyu da buɗe wannan gidan talabijin mai albarka na Africa TV 3, kuma yau ake buɗe sabon ofishinsa, tasowa daga Aliyu Avenue zuwa Na'ibawa gidan Pet a jihar Kano. Yau muna tare da manyan baki ƙwarai da gaske da suka zo daga ciki da wajen Kano. Ga wani daga jihar Bauchi, shi ma bayan na Katsina, zai gabatar mana da kansa kuma ya mana bayani ya yake ji da Africa TV a yau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Sunana Ishaq Alhaji Yusuf Langai, wanda ke zaune a cikin garin Bauchi. Hakika yau muna cikin farin ciki sosai wanda baya misaltuwa, musamman da zuwa ganin wannan waje mai albarka, yadda aka ƙayata shi. Duk yadda ake baka labari, hankalinka ma ba zai iya ɗauka ba. Amma yanzu alhamdulillahi mun zo mun gani, mun ga abubuwa wanda ba mu taɓa ganin irinsu ba ma. Kamar wannan studio da muka gani na Africa TV a yau, wanda idan ka kewaya arewacin Najeriya ba za ka ga studio irin wannan studio ba. Hakika an yi ƙoƙari sosai. Mu kuma wato mutanen Africa TV ne, tunda mukan zo mu yi karatu, mu yi live, a yi recording, duk a ɗauka a watsa ma duniya. Ba wanda ya kai mu farin ciki da godiya a cikin wannan rana mai albarka. Muna godiya sosai. Wannan gidan TV, Allah maɗaukin sarki ya sanya masa albarka.
Shekara 12 da aka yi, me za ka ce?
A shekara 12 yanzu idan ka duba an samu takaddum, wato an samu ci gaba sosai, komai ya expanding, sannan an samu ƙara wato wayewa, an samu thakafa sosai a cikin harkar, wanda a da lokacin ana local ne, to yanzu an samu ci gaba. Yanzu idan ka duba ka ga wancan studio da yake can Alfurkan da wannan, ka duba ai ba za ka taɓa haɗa su.
Ƙasa kenan.
Kamar sama da ƙasa kenan, ko kuma gabar da yamma. Ka gani san tana da matuƙar yawa. To hakika gaskiya an yi ƙoƙari, kuma babban abin alfahari da ma'aikatan gidan wannan TV, muna zanta ɗazu da Dr. Nazifi, malaminmu da ke Jos, muke bayani akan cewa ma'aikatan gidan TV nan suna ƙoƙarin girmama mutane da kuma karrama mutane. Duk inda suka ganka sun san mutuncinka, sun san darajarka. Shi yasa muke alfahari da su. Ko taro za mu yi, za su taso su zo har inda muke kuma su ɗauko su zo saka. Kaga ba da ko sisin mu ba. Saboda haka ba abin da za mu ce mu sai dai musu fatan alkhairi.
Me kake ganin ya tasirin haka?
Abin da ya tasirin haka shine sun samu wato tun daga farko sun samu tarbiyya mai kyau, sannan kuma malaman da suka karantar da su, su suka sanya su a wannan hanya. Shine ya kasance suka rinka monitoring din behaviors din malaman da karaktan su, shine sai musu tasiri ila yaumina hadha.
Muna godiya, karfa kalla, Allah saka da alkhairi da
Kwarai ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma babban amini na, ga kuma wan dakta, ma'aikacin BBC ne, Dr. Yusuf Tijjani.
To muna buƙatar sa shi ma ya zo kusa.
Bayani insha Allah.
Muna godiya, Allah saka da Amin, amin.
asiri. Assalamu alaikum Allah ya sa a taro Kuma a tashi lafiya.
Amin, amin. To muna godiya. Yan uwa, kamar da ake gani muna ta karɓar baki ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Ga Dr.